Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa al'umman musulmi, ko kuma in ce mutanen Najeriya ga baki ɗaya. Wannan bidiyo bidiyo ne da zan yi shi, yana da alaƙa da siyasa, amma ba shi da alaƙa da ra'ayina. Iya da alaƙa da abin da na fahimta na gaskiya wanda zan gaya mana gaba ɗaya. Wato abin da malamai suke cewa almau'izatu lissami'i wal qa'il. Wannan kira ne, wa'azi ne ga masu ji da ma ni kaina da nake faɗi. Na farko, akwai bidiyo da nake ta gani yana yawo da maganganu musamman na 'yan siyasa, har ma bidiyon da na kalla jiya ya fi bani mamaki, yasa na zan yi wannan bidiyon da na ga wani babban ɗan siyasa yana ƙorafe-ƙorafe. Na ga bidiyon a Facebook, bana so in kama suna. Yana magana akan yanayin naɗin mukamai da shugaban ƙasa mai ci ya yi. Na ga ana magana a dangane da naɗin mukamai da shugaban ƙasa ya yi, musamman ta fuskar tsaro, da ya kori dukkan jami'an tsaro, shugabanninsu, ya wato ya sauke su, ya naɗa sababbi. Wajen naɗa sababbin nan, za ka samu idan an sauke 'yan arewa 10, to za ka samu an maye gurbin guda takwas da mutanen kudu. Idan an sauke musulmi 10, za ka samu takwas daga cikin waɗanda aka mayar ba musulmi ba ne ba. To wannan sai ya sa 'yan siyasa mu suke ta maganganu akan cewa ai dama kaza, ai kaza, Tinubu me yake nufi, ai kaza. To yanzu zan shigar da zan yi bayani akan abin da na fahimta. Kowa dai ya san ni ban yi Tinubu ba, kuma na yi mara adawa, kuma na roƙi duk wanda yake ji kai ya zaɓe shi. Amma yanzu Allah ya riga ya bashi mulki, to za mu faɗi magana da take ta adalci. Abu na farko, dangane da naɗa 'yan kudu ya ƙyale 'yan arewa, dukkan mai hankali wanda yake ɗan arewa ya riga ya sani, in dai ladan siyasa daga duniya ake biyan mutum, Tinubu kafin a yi zaɓe ya biya 'yan arewa ƙuri'ar da suka zaɓe shi. Tinubu ya samu ƙuri'ar da ya samu a arewa ne saboda ya saya. Don haka Tinubu iya da dama ya yi mukamai a arewa in dai a siyasance ne. Idan bai yi wannan mukaman a arewa ba, ya yi a kudu, to ɗan arewa mai kunya ba zai fito ya zagi Tinubu ba, domin Tinubu sayan 'yan arewa yayi. Irin abin da Obasanjo ya faɗa ko a walahu cewa 'yan arewa kaji ne, duk wahalar da ka ba su, in kana son ka kama su, in ka wulla musu tsaba, ka tilla musu tsaba, za su to su baibaye ta, saboda mu miyun wata ne. Maimakon mu kalli ci gaba, ilimi, hanya, NEPA, mu wuce dai abubuwan da ake ta mana ƙarya a kansu. Har yanzu idan zaɓe ya zo, kowace ƙungiya da kowane mutum me zai samu kafin ranar Asabar ɗin zaɓe yake kallo. Wannan shine tunaninmu. Me za mu samu kafin Asabar ɗin zaɓe ita muke kallo. Don haka bayan an yi zaɓe, abin kunya ne, iya nuna jahilci mu fito muna ƙalubalantar wani mutum muna cewa bai mana adalci ba, don mu ne ba mu yi wa kanmu ba. Hatta a rabon mukamai, ministoci ko kuma wasu dai mukamai da za a zo a yi, idan Tinubu ya bai 'yan arewa, mun gode. In bai bai 'yan arewa ba, duk wanda za ka kalla a arewa ka ce yayi wa Tinubu ƙoƙari, ya kamata a bashi minista, ƙarya yake yi. Sayansa aka yi. Wannan ƙoƙarin da i an biya shi kafin zaɓe. Ina wata yan fahimci wannan. Zan ba da misali da jihata ta Kano. Kowa ya san manya-manyan wanda suka bai Tinubu gudunmawa a jihar Kano. Dole za ka sa da Ganduje. Duk yanda kake kin Ganduje, za ka sa Ganduje a matakin farko cikin wanda suka bai Ganduje a Tinubu gudunmawa a Kano. To in za ka ɗauki misali da Gandujen nan, yanzu idan ba a yi wa Ganduje mukami ba, wani ƙorafi zai zo yi? Ko baka ce sayan Ganduje aka yi ba, mu abin da muke kallo, mu a matsayin mu na waɗanda muke jam'iyyar adawa, mu muna kallon tun 2019 shi Ganduje an riga an saye shi, an biya shi wahalar da zai yi a 2023. Ta kila mutane sun fahimci wannan. Eh mana, a to misali wanda bai ci zaɓe ba, ka zo ka bashi gudunmawa, ka ƙwaci kujerar gwamna ka bashi, ya shekara 4 a kai saboda ya biya ma buƙatar ka a zaɓe mai zuwa. Zaɓen da ya zo sai ya ma wani ƙoƙari, kuma me yake jira ka zo kai mar?
Ai ka gama biyan sa wannan. Dama biyan sa kai tun 2019. To duk jihar da ka je haka za ka kalli abu. Sannan abu na ƙarshe ma da nake so in mana misali da shi. Tinubun nan musulmi ne. Idan ya bai kafirai mukami, to ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, abin da muke buƙata yanzu shine a bai mutumin da ya iya, yake da ƙwarewa, wanda yake da kishi, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk wani musulmi da zaka ce a bai mukamin sojan sama ko na ƙasa ko na ruwa, duka an bayar. Da bayarwar da ɗan kuɗin duk abu ɗaya. Idan ma shugabancin ƙasa ne, shekara 8 ɗan arewa yi lafiya ƙalau shi ya mulkinsa, ko riƙon ƙwarya bai bayar ba. Shekara 8 ɗan arewa ya yi. Ba wai magana wai sojan sama, sojan ƙasa, minista, a'a, shugaban ƙasan ma naka ɗan arewan ya yi. To me kake so a yi ma? Ya kamata mu yi hankali. Duk abin da shugaban ƙasar ka ɗan arewa i shekara 8 bai maka ba, na amma minista ɗan arewa me zai ma? Waye minista kuma? Ministan da ko a waya shugaban ƙasa yi mai waya ice abu kaza da za ka yi ka daina, dole zai daina. Mai minista? In ka ga an yi minista ɗan arewa, shi wannan ministan da iyalinsa aka taimakawa, ba kai ɗan arewa ba. Dan ministan ba abin da zai ma, duk abin da zai ma shugaban ƙasa sai ya ga dama, in ya hana kuma ya hannu. Haka mu daina yaudarar kanmu, mu daina yaudarar kanmu. Gaskiyar magana ita ce, shugaban ƙasa in ya yi mukamai, ko shakka babu, lokacin da nake karanta mukaman da aka yi, canje-canjen da aka yi, tun kafin na yi korafin mutane ranar da aka yi, ina karantawa a BBC. Duk in na ga an ce an cire wani an sa wani, an cire wani an sa wani, wallahi ni ma wannan abin ya zo raina, amma bai dame ni ba, domin ni ba da mata a bai musulmi mukamin ba. Dan duk wani mukami da za a bai musulmi, an bai ƙololuwan mukamin ma an bai musulmi na shugabancin ƙasa shekara 8. Ina ganin ta tafi a banza a waje. Duk abin da wannan shugaban ƙasa ya yi a shekara 8, irinsa Obasanjo yayi, irinsa Goodluck yayi, duk abu ɗaya ne a gun ɗan arewa. Da irin mulkin Obasanjo, da irin na Goodluck, da irin mulkin da Buhari ya zo ɗan arewa na shekara 8, duka abu ɗaya ne. Don haka magana wani a ce ɗan arewa aka bi ko musulmi aka bi, duk wannan wani zance ne. Ya kamata mun wuce wannan wajen. Idan zaɓe ya zo, mu duba mutumin da ya cancanta. Amma yanzu an gama zaɓe, yanzu ba siyasa ake ba, mulki ake yi. Tun daga state government, federal government, ya kamata mu waye, mu ajiye. Yanzu a shekara 3 da za ta zo nan gaba, ba siyasa ake yi ba. In ma ka tafi siyasa, kai kake bata kanka lokaci. Masu mulki yanzu mulki ne a gabansu. Ina zan azurta kaina, ina zan biya bukatuna nan da shekara 3? Sai nan da shekara 3, saura shekara 1 zaɓe, sannan za su ajiye maganar bukatunsu kuma su fara yin siyasa. Amma yanzu ba siyasa suke ba, yanzu mulki suke yi. Siyasa sai nan da shekara 3. Kai kake wahala. Nan da su a shekara 1 za su yi siyasar su, amma yanzu.